Allahu Akbar! Fitaccen mawaƙin Hausa Aminu Ladan Alan Waƙa ya yi wani babban rashi wanda babu irinsa a duniya, wato rashin mahaifiya. Mawaƙin shi ne wallafa wannan abin alhini a safiyar yau Talata akan shafinsa na Instagram. Haka zalika Alan Waƙar ya wallafa rubutun wasu baituka masu taɓa zuciya, inda ya sadaukar da baitukan akan mahaifiyar tasa da Allah ya mata rasuwa. To kafin ku ji irin kalaman da Alan Waƙar ya amfani da su wajen rubuta waɗannan baituka, bari mu fara nuna muku yadda mawaƙin ya wallafa labarin rasuwar mahaifiyar tasa.
Kamar a mafarki.
Wannan kuma shine abin da mawaƙi Alan Waƙa ya wallafa akan rasuwar mahaifiyar tasa, inda yake cewa: Hajiya Bilkisu Sharif Adam, an haife ta shekara ta 1951, ta rasu shekara ta 2021. Ta rasu ta bar 'ya'ya guda biyu da jikoki 25. Aminu Ladan Abubakar da Khadija Ladan Abubakar su ne 'ya'yan da ta bari. Allah ya ji kanta da rahama, ya sa aljanna makoma. Za a yi jana'izarta da misalin ƙarfe 9:30 na ranar Talata, ƙarfe 9:30 na safe, wato 3 ga watan 8 shekara ta 2021. To a nan kuma sai Alan Waƙa ya wallafa amshi tare da baituka guda uku, sadaukarwa ga mahaifiyarsa da Allah ya mata rasuwa. Bari kuma ku ji yadda waɗannan baituka suka kasance, inda amshin ya fara da cewa: Juyayi da hawayena ba rana ta tsayawarsu, ko zafi yana garwashi bai kai rai na mahaifiya ba. Sai kuma baiti na farko inda Ala ya rubuta cewa: Ga ranar da ake horo, tamkar ran da ake sharo, ga rana ta zama horo, ga ranar da nake tsoro, rai tamkarsa da tsingaro, ko daidai da jajen biro, bai ɗara ya yi rubutu ba. Sai kuma baiti na biyu Alan Waƙa ya rubuta cewa: Jirwaye da kamar wanka, ga ranar da ake kuka, ga rana ranar kuka, mai kuka maza kai kuka, don an samu abin kuka, hawaye maza sassauka, ba rana ta tsayawa ba. Sai kuma baiti na uku kuma na ƙarshe wanda Alan Waƙa ya ce: Ga ranar da ake kewa, ga ranar da ake jewa, ga ranar da ake tsayuwa, ga ranar da ake ɗiwa, ga ranar da ake kuwa, ga ranar da ake ƙwawa, don bata zo da salamun ba.